Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma kashi na 19. Baki ya riƙe, wai nan ni kika wa wayo? Eh mana, ba kai zaka nuna min ka girme ni ba. Ai ko bari ka ga. Da sauri na niyyar guduwa amma ya riƙe man towel, dama kaɗan ya rage ya cire. Saurin komawa kan shi ne na danne sa. Afuwan yayan ƙanwarsa inye, ba fa zaki min wayo ba, sai kin gane baki da wayo yau. Juya ne na koma ƙasansa, ya sunkuyo da kansa sai dai fuskarta aka ƙwanƙwasa ƙofar falon. Tashi ya sauka kaya ya sauya ya nufi ƙofar. Gwalo na masa kawai ya girgiza kai ya fita. Tashi ne na shafa mai ne kwalliya cikin dogon wando na jeans da top ta lace yar waye yar waje na shirya, amma fa na yi ɗan kyau kuwa, ni ma na yaba bare wanda zai gani kuma. Ban zata yana nan ba na fito kaina tsaye har wani canza tafiya nake, sai da na zo tsakar falon kana na gansa. Da sauri na juya a kujera ina murɗa yatsu. Tashi na gani, please matar yayanta. Dariya ce ta kama ni. Au nan ka koma? Eh mana, na gane zaki kai ni inda ba can nake niyyar zuwa ba. Hannu ya miƙo mini, tashi nai na nufe su, ni ban ma san kalar tafiyar da nake ba. Sai ji ne kawai ya ƙaraso ya rungume ni duka runguma ta gaske. Matar yayanta, kar ki sa ina wa sauran matan kallon maza yan uwana. Dariya ne, ka taimaka musu mana, kar su zagan su ce wannan zuƙeƙen gayan na riƙe ni ɗaya, na riƙe ni ɗaya. Shi ma dariyar ya ɗago ni. Wato kina tausayin yan uwanki mata. Tabbas babu batun son kai, yanda nake a wannan matsayin ina son kowace mace ta taka nata, koda kuma miji ɗaya za mu aura da ita. Jinjina ya mini tare da sarawa, Allah ya miki albarka, ba zan miki alkawari ba amma a wurina babu ta biyunki. Kumatunsa na kama na jijjiga ina dariya, Allah ya baka ikon cikawa. Jansa ne gaban abincin da ya jera a ƙasa muka zauna, da na jera a ƙasa muka zauna tare muka karya. Bayan mun gama na ya ja ni ya ja ni ya wai tsaraba ya za mu yi, ya ja ni mu zo mu tafi tsaraba. Ba mu dawo ba sai dare. Haka ya matsa min ya hana ni bacci, a dole na biye masa, amma bai taɓa haure romance ba, wai bai shirya ba. Washe gari tun yadda muka hawo hanya, komai na gani na ce a siya min kwan zabi, albasa, dankali, doya. Su ma abin burge su don har da ni ake cinikin. Da ke tafiyar yawa ce ban gani santa ba. Muna isa aka sauke ni, ya ɗebe su suka kuma fita. Har kawu suka je suka gaisar, sannan ya bashi tsarabar da ya kawo wai ya kai wa surukarsa. Sannan suka yi ma abokan rakiya dan yau su ma suka dawo daga Gombe, kuma a yau suka wuce dan kowa neman sa ake. Bayan sun dawo za su rabu ya dakatar da Kabir. Kabir, gobe fa atisaye zai fara, don haka ka kula da kanka don tabbas kai ma zaka shiga matsala. Za mu fara shigar da karar nan gobe. Nazifi ya tafi Ghana, kaga babu wanda zai gane da fayil ɗinsa nake amfani. Alƙali ma sabo ne kuma ni na sa aka sauya wancan dan ba bakin su ɗaya da barista. Kafin gama wannan shari'ar kuma zan ɓaro ta, so nake abin ya daidai da fara zaɓe yanda kowa zai haukace. Allah ya jagora boss, kuma insha Allahu mu ne da nasara. Misalin ƙarfe 12 na rana ɗakin mitin na amintattu daga jam'iyya ya cika da su. Kowa ka gani bakinsa har kunne, dan kamar ma wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen fati suka shirya dan ƙarya-ƙaryen fati suka shirya, dan ƙaton rago gasasshe ne a tsakiyar tebul ɗin, kowa yana yankar inda yake so yana ci. Ga juice nan kala daban-daban masu tsadar gaske. Sun fi 1 hour kowa na nishaɗi kamin kuma a koma zauren tattaunawa yadda za a tsara abin da za a raba ma wakilan kowane gari, sannan da maƙudan kuɗaɗen don rabawa masu tada zaune tsaye. Abin nan dai da 'yan siyasar mu suka mayar al'ada. Yau ciki har da kwamishina wanda ya jima baya nan, aikin ma mataimakinsa ke gudanarwa, sai dai ya faɗa masa in abu aka ce masu. Sai da suka gama tsare-tsarensu sannan kowa ya kama gabansa cikin nishaɗi da manyan kuɗaɗe, saboda masu kamun kafa a siyasar suna ta kawo gudunmuwar jigajigan kuɗi wai a taimako. Daddy, wai me za mu yi a Spain ne kuma kun takura mana ni da Yasir? Mun ce muku London za mu. Tsaki barista yayi, darling, ba za ka gane ba ne, kafiya gare ka. Na faɗi ma dole mu ɓoye matanmu da yaranmu kafin zaɓe saboda gudun matsala. In muka samu nasara a zaɓe shikenan mun fi kafin kowa, kuma za ku ci gaba da rayuwa free. Duk abin da kuka kun ci banza kenan. Kai da Yasir ku tafi, sannan su masu baby duk akwai inda za su. Shikenan dad, sorry, zan shirya. Yaushe ne tafiyar? On Friday, kaga saura kwana 4 kenan. To shikenan. Ya tashi yana wani bubbuɗawa ya fita. Hajiya Jamila ce ta shigo cikin shigar alfarma kamar za ta gidan biki. Kallon ta barista ya, Hajiya Jamila ta Alhaji Jamilu.
Murmushi tai tana murgina kai kamar kadangarwa. Barista na wani kaɗai sai wanda na ga damar sanwa. To ta zauna tana murmushi. Wai mai daɗin suka yi ne haka daga yake baka tsoro? Ina manzantakar taka? Hajiya, wannan manzantakar bata yi aiki kan wannan dan banzan yaron mai kan kwakwa ba. Dan da kansa bai kai kwakwa kwari ba da tuni ya fashe. Bana tunanin zai ba da matsala a yanzu, na fi tunanin sai lokacin zaɓe. Lamfar da yayi ban yarda da ita ba dan yaro ya fi yafiyarsa kaɗanci. Haba barista, ni kama bani kunya yanzu akan wancan ɗan ƙaramin ƙwaron ɗan Alhaji Jabir ɗin ne kuke wani tattare tattare. Dakatar da ita, daina kiransa ƙaramin ƙwaro, baki san waye wannan yaron ba, ya fi ƙaramin ƙwaro kwanya. Abubuwan da yake ko ni ban iyawa. Dan ku dai duk abin da muka ce ku ce to, ku ce to kawai. To ai shi kenan Alhaji. Ita ma ta tashi ta maya ta zuwa ɓangare, ta tashi ta bar shi zuwa ɓangaren su baby, wato Sara da Siyama. Ka san Allah Alhaji, ba inda za ni, ina nan har a yi zaɓen. Akan mene a ce sai mun tafi wata ƙasa? Tsoron a yi garkuwa da mu kuke ko? To ni da zan ga yan garkuwar da kaina zan je su kama ni na, amma barazanar ka bar nema wannan kujerar duk da komai ya ƙare kuma. Shi dai Yasir ɗin ya je, amma fa ni dai ba inda za ni. To Allah baki Allah, to Allah ba ta Allah ba taki ba Hajiya. Na lura da ke dama bakin ciki kike min wannan matsayi da zan samu, kuma sai na hau wannan kujera sai dai ki mutu. Ba zan mutu ba, amma ina bakin ciki kam. Da na san kai ne za a tsayar takarar tun farko, da ni ce zan fito neman kujerar mu gwabza da mu gwabza ka gani in ban liƙa ka da ƙasa ba. Ta ƙara shi tana fita don ta san ta kunna shi, don yanzu baya tsoron komai sama da a ce za a hana shi wannan mulkin. Kwafa yana huci kamar zai kai duka, ya rasa ma wani tunani zai yi. Ba dan san da yake mata ba da tuni ya sake ta, amma ba zai iya ma kwatantawa ba bare ya soma hakan. Ya yi ta karanta wasiƙar Jaki kamin ya samu nutsuwa. 10 a.m. ya fito daga ɗakinsa zuwa nawa. A kicin ya same ni, ban ji shigowar mutum ba sai ji na an yi sama da ni. Sanin waye yasa ban yi yunƙurin masa ihu ba. Kunne na ya ciza, wato kin gama gane ni shine kike nunawa wai ke kin daina tsorata. Au so kake kullum ina zama a tsorace? Ina fa ni da nake son mace namijiya. Dariya ce ta kama ni, dama mace akwai namijiya ne sosai ma kuwa. Na ji to yanzu mu ne ka yi breakfast, kaga Kabir tun ɗazu yake ya zo, tun ɗazu yake jiran ka. Okay ƙanwar yayanta, ina jira. Sake sakata ya fita yana tura hannu cikin aljihu. A daren na iske sa kuma yau sai da na tabbatar ya ƙoshi sannan na bar sa har wani nishin gulma yake. Kai, amma gaskiya kin cika min ciki da yawa, kar na kasa aiki fa. Kuma yau cakwakiya ina son na yi kallon zubar gumi. Gumi kuma nawa? Oh sorry, ashe baki san komai ba. Da sauri na miƙe, menene dan Allah? Kuma tuna ya kama yana jijjiga ni. Za ki sani amma ba yanzu ba. Magana zan yi amma ya datse ta hanyar ɗora bakinsa kan nawa. Lumshe ido na dan gaba ɗaya jikina ya amsa, sai da ya juya harshensa yanda ya so kafin ya cire bakinsa kaina ya cire bakinsa kaina ya sumbata ya juya ya fita. Taɓas na zauna akan kujera ina lumshe ido dan gaba ɗaya ya haɗa min kasala ya ƙara gaba. Zamewa bayi na kwanta, zamewa ne na kwanta na kasa sukuni. Hakanan ban jima ba da kwanciya ba bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Ɗakin sai ya koma ya sauya shiri cikin bakar suit, wani kakar abu kamar fata ya ɗauka ya zura kansa ciki. Nan da nan abin ya shige jikinsa ya zama shi fes, ya zama shi fes. In ka gani ba za ka taɓa ɗauka an sa wani abu a wajen ba. Gashin kansa ya sauya wa style zuwa na kamilai da wani kalar mai ya amfani, sai gashi duk yawansa ya lankwashe. Sai da ya gama kana ya ɗauko wani farin glass cikin wata 'yar akwati ya sa wa fuskarsa. Kallon kansa ya a madubi ya fito a irin ɗan 55 years ɗin nan. Murtsike fuska yi don hakan ne tsarin wannan baristan, ba a mai dariya, zai fito ba a kakkausa, zai fito ba a kakkausa, zai fito mara fara'a masifaffe. Assalamu alaikum boss. Baka maganar ce ta makale mai a wuya ganin wani mutum ɗakin boss ɗinsa. Da sauri ya kai wa mutumin daduma. Malam, me ya kawo ka? Wane ne kai? Na kama ka, ya faɗa lokaci ɗaya. Wallahi ka ɓata min shiri, sai na ma duka. Da sauri ya dakata yana ƙarewa mutumin kallo. Baki ya hanga mai boss hararsa yayi. Miye? La haula wala quwwata illa billah. Boss kawai yayi zaman yan bori a ƙasa yana dariya. Lallai boss, wallahi na ganka hanya ban gane ka, wallahi na ganka a hanya ba zan gane ka ba. Naji malam, ban tashi mu wuce office. Babban office ne da ya ji komai na aiki da ya danganci baristas. Ga wasu manyan TV guda huɗu an dasa a gefe guda.
Dukkan wani shige da fice na mutanen wurin ana gani a wannan TV ɗin. Cikin wata kalar ji da kai da ƙasaita yake taka barandar. Kabir da ke biye da shi da briefcase a hannunsa yana wani nune ɗari ɗari. Mutane duk wanda ya gansa kaucewa yake dan an samu labarin zuwansa. Cikin ofis fes yake, ga masinja tsaye ya sunkuyar da kai ya nutsu kan kujerar da ta dace da shi ya zauna. Bai jima da zama ba mutanen wurin suka fara zuwa suna gaisuwa da gabatar da kansu. Sai da suka gama tsaf sannan aka fara shigo da cases da masu shi guda uku ya karɓa, sannan wani babban mutum ya kawo nasa, shine suka zama huɗu. Dan aike shi aka aika ya kai takardar sammaci wani babban ofis can ɗaya yankin na shugabannin wurin, waɗanda sun daina zaman shari'a sai dai wakilansu, amma suna nan da babban matsayi a wurin. Bayan kai saƙon ne sannan aka tura ɗan da na sauran mutanen. Kafin ka ce mai an fara zuzuta wannan sabon baristan daga halartar ofis yau ya fara aikinsa cikin ƙwarewa. Shigowar barista kenan mutane aka fara gaisuwa, kansa ya ɗauke, dama baya kula kowa, haka yake ɗauke kai kamar wani sarki, kuma muddin zai karɓi shari'ar ka sai ka saki maƙudan kuɗaɗe. Sai da ya zauna ya gama ta hutawa sannan aka gabatar mai da takardar da aka kawo masa. Bai duba ba ya sa ya aje a zo mai da wannan sabon baristan wanda bai zo ya gabatar da kansa a wajensa ba, tunda shine gaba da kowa a gurin. Da sauri masinja ya kai saƙon, amma ya fi awa 2 da aikawa bai zo ba. Mamaki ne kayan barista bai tsinke da mamakin ba sai da ya ga an gama komai, ma'aikata na niyyar tashi bai zo ba. Cikin fushi ya ɗauki envelope ɗin ya fita zuwa wancan block ɗin. Zaune suke shi da Kabir suna duba agogo suna kwasar dariya. Jin kamar za a shigo sa Kabir saurin miƙewa ya sunkuyar da kai ya rabe hannu ya nutsu. Bam aka bugo ƙofar cikin zafin nama, kamar ba babban mutum ba haka barista ya shigo ofis ɗin. Akan tebul ɗin ya jefa envelope ɗin. Waye kai da zaka kama aiki baka zo na saka maka hannu ba matsayina na shugaban wannan fannin baki ɗaya? Amma dai ba kai shugaban justice, amma kai ai ba shugaban justice ba ko? To ko shi nake da buƙatar sa hannunsa, ko shi to ko to shi nake da buƙatar sa hannunsa kuma na samu, kaga bana buƙatar naka tunda shugabanka ya sa mini. Cikin mamaki barista ke duban sa. Magana yake amma yana kallon jarida. Ina tambayar ka za inda tambayar ka za a yi baka taba cewa ya san da mutane a wurin ba. Cikin kakkausan murya barista ya fara magana. Kai ka san da ba kake magana kuwa? Ka shiga hankalinka kamin na bata maka takardunka ka bar nan, kuma ba za ka ƙara samun aiki ba duk inda za ka. Ajiye jaridar ya miƙe tsaye, sai da ya gyara zaman seat ɗinsa kamin ya zagayo gaban barista suka face to face. Wani kafirin murmushi ya sannan ya dafa sa. Tsoron mai laifi babban mai laifi kake so na ji gaskiya? In hakan ta faru ka tabbatar da ni dama duk wanda ke tare da ni. Sauke hannunsa ya mayar aljihu ya ja baya yana kallon sa. Bana tattauna karamar magana irin wannan. Ka ɗauki sammacin ka ka bar min ofis yanzu, in ba haka ba kamin zaman kotu zan ma 'yan jarida bayanin komai. Kaga ba kai ba mulkin da kake nema. Ya ƙara shi yana nuna sa. Makwat barista ya haɗiye wani mugun yawu mai kauri da ya tarar masa a makoshi. Lokaci guda dan tsaf ya gano ina zancen ya sa gaba, amma ya yi tunanin wannan ai ta wuce har abada. Da sauri ya ɗauki envelope ɗin ya buɗe. Kamin ya gama karantawa tuni ya jike da gumi. Wani kalar tsoro ne ya tsirga masa duka a lokaci guda. Ya ji tashin hankali ya zo masa. Da ƙyar ya ɗaure ya ɗebo nutsuwa da na ya sa ma kansa, amma kana kallon sa ka san a tashin hankali yake. Watsa mai takardar ya. To sai mai dan ka shigar da ɗana ƙara, ina da lauyoyi waɗanda za su kayar min da kai a kotu, da haka mu zuba ni da kai. Ya juya ya fita kamar zai kifa. Kabir da ke dariyar gulma ya sake kayarsa yana buga kafa a ƙasa. Wannan game za ta yi yaji. Allah Allah ka bar ni da raina daga wannan lamari. Allah ya shirya haka. Kabir, tashi mu wuce ofis ɗin dan ina da abin yi a can. Okay boss, ya sara masa sannan ya juya zuwa waje. Dariya kawai ya shi ma ya bisa. A fusace barista ya koma ofis ɗinsa ya ɗaga waya ya kira Alhaji Sammani ya masa bayani. Nan da nan ya shiga tashin hankali. Direba da ta kira suka nufo ofis ɗin barista. Yana shigowa ya ce su je su ga baristan, amma da suka zo baya nan har ya tashi. Ganin Alhaji Sammani ya fi barista ruɗewa, hakan ya sa barista kwantar mai da hankali. Ka kwantar da hankalinka ranka ya daɗe, komai zai zo da sauƙi. Ko ka manta kowa mutanen mu ne akan kotun ƙasar nan, kuma ai sunan da na.
Sunan da ɗana kawai ya rubuta, kaga komai zai zo da sauƙi. In kuma ya zo da ƙwarewa, to fa zan kauda shi daga doron ƙasa, don akan ‘'ya'yana daidai nake da na aikata komai. Sosai hankalin Alhaji Sammani mai jiran gado sosai hankalin Alhaji Sammani mai jiran gado ya kwanta saboda yadda barista komai ya faɗa zai aikata. Bare suka tare suka fito shar da su kamar ba abin da ke damun su. Wai Yasir, me yasa su Daddy ke mana kutse ne? Ko sun manta mun girma ne? Haka ne Fawaz, amma na tabbatar suna da nasu tunanin. Kai dai in kawai mu sa ido. Ni matsala ta ɗaya, inda zan samu waccan yarinyar sai na ɓata mata rayuwa, ko kuma kai ka ɓata taka ba. Wallahi ka shiga hankalinka tun wuri, ka san wa take aure kuma kowa ta.